خصصته بمحاسن سلم الكريم بها وعي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل فيما روي عن السلف والأئمة من محبتهم للنبي صلى الله عليه وسلم وشوقهم له.
A cikin babi na biyu na gaya muku kamar yadda kuke gani a rubuce, fasali shida ne. Jiya fasali na farko da muka yi a lazimtar ƙaunar manzon Allah, sannan muka shiga fasali na biyu a jiya muka yi magana akan ladan mai ƙaunar manzon Allah, wanda a ciki kun ga an kawo cewa wa man yuti Allah wa rasula ko ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya ba Allah, ya bi manzon Allah, ya kaunace mun dalilin sa ko wannan ayar ayi ko kuma ta ba daga cikin sahabban nasa ne wani zo gaban sa ya ce, ya Rasulullahi, wallahi na fi kaunarka daga kaina da ahalina da duk abin da na mallaka. Yace kuma idan na tuna ka ba na iya haƙuri har sai na zo na ganka ya Rasulullahi. Sai ce kuma ina tunanin rasuwa ta alji sahabin nan da kuma wafatinka, sai na san cewa in alƙiyama ta yi kana can aljanna inda kake, za a ɗaukaka annabawa da siddiƙe, ba za mu ganka ba. Shi yasa nake zuwa nake kashe idan farkwata ido na in ganka ya Rasulullahi. Shikenan bayan ya gama wannan, can ba da jimawa ba sai wahayi ya zo. An ɗau lokaci sai ga wahayi, wannan aya ta zo, Suratul Nisa aya ta 69 wacce na karanto ne. Manzo Allah sai ce a kirawo shi. To ga abin da Allah ya ce. Kenan ashe mai ƙaunar manzon Allah wanda ya haɗa ƙauna da biyayya to yana cikin rundunar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ya samu a cikin su. Hadisi na ƙarshe a cikin ladan da ƙaunar manzon Allah wanda Sayyidina Anas ya rawaito, shi yasa da masu karɓar Sayyidina Anas masu ka ce ba sahabi ba ne.
Gaske.
Saboda narkakken masoyin manzon Allah. Duk inda za ka ji magana ta nuna girman manzon Allah da san a girmama shi, Anas yana da hadisai a cikin ashifan nan lallai ba za su gaza 300 ba. Yanzu dai ga wannan za mu ta ƙirga hadisan sai na ku riƙe mana. Ga shi ce cewa man ahabbani kana mai fil janna, wanda duk yake kaunata to yana tare da ni a cikin aljanna, haka manzon Allah ya ce. To wannan fasali na uku ne a cikin abin da aka rawaito daga magabata da jagororin addini, shi ne al'ayyimma kenan, su ne al'ayyimma min mahabbatihim, na daga ƙaunar da suke kaunarsu lin nabi ga manzon Allah, wa shauqihim lahu, da begen su zuwa gare shi.
حدثنا القاضي الشهيد حدثنا العذري حدثنا الرازي حدثنا الجلودي حدثنا ابن سفيان حدثنا مسلم حدثنا قتيبة حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن سهيل عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Daga sai na ba Huraira, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من أشد أمتي لي حبا الناس.
Yana daga mafi tsananin ƙauna gare ni wasu mutane.
نعم. يكونون بعدي.
Za su zo bayana.
يود أحدهم لو رآني بأهله وماله.
Ɗayansu yana burin da zai gani ma da wa yau yiwaddu laura ani bi ahlihi wa mali, da iyalinsa da dukiyarsa, a ba da fansa ya gani, za su ba da fansa don su gani. Kun ga mu kenan da wanda suka zo ba kafin mu.
نعم. ومثله عن أبي ذر.
Daga misalin wannan hadisi, hadisin Abadar Gifari,
نعم. نعم. وتقدم حديث عمر رضي الله عنه.
kuma hadisin sai na Umar ai ya gabata tun kan mu zo nan.
وقوله للنبي صلى الله عليه وسلم:
Da faɗinsa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama:
لأنت أحب إلي من نفسي.
min nafsi, ya Rasulullah, wallahi ke ne mafi ƙauna gare ni daga raina.
ومن تقدم عن الصحابة في مثله.
Kuma ta kaddara kenan.
نعم. وما تقدم عنه مثله.
Da abin da ya gabata na daga sahabbai daga irin waɗannan maganganun kafin mai nisa tambaye ku kan.
نعم. نعم.
Aka ce a shakwar mahabba, ƙauna da bege, menene ƙauna? Wa zai ban amsa?
Tsananin so.
To me bege?
Yawan ambaton abu ko da.
Ambato.
To shi ne ƙauna, shi ne a lokacin da za ka ji zuciyarka ta baka cewa in ana auna yadda kake ƙaunar wani abu, to zuciyarka ta tabbatar maka babu wani abu da yake da nauyi a zuciyarka na ƙauna saboda wannan abun da kake so, wanda mu shi ne manzon Allah. To shi kuma bege shi ne tsananin ƙaunar da duk motsinka sai ka yi tunaninsa, duk motsinka sai ka yi tunaninsa. Habbata kai su sahabbai a Madina ba sa shan ruwa sai wanda manzon Allah ya tsoma hannu a ciki. Duk Alhamis haka suke kawo su jero ƙore. Duk kowane gida a Madina ana sallar asuba ran Alhamis za su jero ƙore, kuma karamci irin na manzon Allah da sanyi irin na Madina, amma duk ƙwarya sai ya sa hannunsa a ciki sai ya ɗauki. Shi za su je su ta ƙarawa su ta sha hassati hassati saboda ƙaunarsu da begensa da suke yi. Allah ya ba mu albarka.
نعم.
Amma ko gwari-gwari idan ana ba da misalin soyayyar ba a kan ma'aikin Allah ba, sai kuma a koma kan ma'aikin Allah. Akwai mace kawai ana iya ƙaunarta, haddin ƙaunarta ya kai da mutuwa. Wataƙila ba wanda ya taɓa sanin haka tana afkuwa. Na yi abokina tare muke karatu da shi, wani lokacin ma nan da shi muke zuwa nan wajen malam. Sunansa Mallam Mutawakkilu. Ƙofar na isi. Suka yi a lokacin nan shekara kusan 35 nake magana. Yarinyar da yake so sai aka yi rashin sa'a babanta ba salihi ba ne. Domin duk wanda yake mutumin kirki in ya ga malam Mutawakkilu yana son ƴarka, to za ka yi more, za ka yi wa Allah godiya. Sai ce shi ya ba ruwa. Soyayya su ta yi nisa, aka hana ta fitowa. Sai aka sa ranar ɗaurin aure, sai ta zo har gida ta kawo min katin ɗaurin aure, ta ce ga nawa ga na Mutawakkilu. Sai na ce to ni zan zo amma shi ba zan ba shi ba. Saboda na fahimci zurfin da yi. Sai da na je ɗaurin auren na dawo, kafin ma in dawo wasu 'yan tsurkun sun tare shi, suka ce da shi an ɗaura auren Ramlatu. Take jininsa ya hau, ba a awa ɗaya ba ya mutu. Amini na ne. Ne ta lalaban wane ne ya zo ya ba shi labari. Mace fa kenan.
Idan har yanzu a ƙaunaci mace har ajali a mutu, to me kake kaddara akan manzon Allah wanda ya raba mu da karkace-karkacen halayenmu, ya tsarkake zuciyarmu, ya kusanta mu da Allah? Kai da kanka kake jin kullum ji kake kana ci gaba a imani da kusanta da Ubangiji, kuma yana dakon alkiyama ta zo ba la'akari da aikinmu, lallai zai cece mu tafi aljanna. To wannan shi kuma ya za a kaunace shi? Idan mai wannan yi wannan, in ta zama bawa zai zama bawanta ne, zai zama bawanta. Sallallahu alaihi wasallam. To za mu je yadda sahabbai suke akan manzon Allah. Na'am.
وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه.
Daga sai na Amr dan As.
نعم. ما كان أحد أحب
Ilayya,
إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
haka yake faɗa. Yace wallahi babu wani zuwa gare ni da yake mafi ƙauna daga manzon Allah sama da ni.
نعم.
Ma kana ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da ya kashi mafi soyuwa gare ni, ina son wani abu fiye da manzon Allah, to babu wannan mutum. Ko meye shi na fi son manzon Allah da shi. Shi Amr dan As ɗin nan yana da ban mamaki. Wato bakon shi ne, yana daga cikin wanda aka fafata da shi farkon musulunci, domin yana daga cikin wanda suka dinga dakon su kaɗaita da manzon Allah su kashe shi. Amr dan As. To amma da ya tashi ba da gaskiya ranar fatawa Makka ne nake zaton ya ba da gaskiya. Bayan an gama komai sai ya dawo ya tsaya gaban manzon Allah. Ya ce ya Rasulullah, shi ne kaɗai wanda na san ya yi wannan a cikin sahabbai bayan ya musulunta. Ya zo ya gurfane gaban ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka ka nema min Allah gafara abin da ya afku tsakanina da kai kafin musulunta ta. Ka roƙa min Allah ya mun gafara. Yace da shi zan nema maka gafara Ubangiji. Amma kuma dama akwai hadisin manzon Allah da yake cewa al-islam yajibu ma qablahu, musulunci yana yanke duk abin da yake gabaninsa. Idan duk irin barnar da mutum ya yi kafin ya shigo musulunci, to yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk wannan Allah ya yafe, baya neman komai, ya koma kamar da aka haife shi. To amma shi sai da ya nemi gafarar Ubangiji a kansa, kuma ya gaya masa ce na nema maka gafara wajen Ubangiji, kuma ya yi maka. Shi isa ana maganganu saboda ya shiga rigingimun sahabbai. Idan ana maganganu a kansa, masu kyakkyawan tunani akan matsayin manzon Allah sai suke kaucewa magana akan Amru ɗan Asu, saboda manzon Allah ya nema masa gafara, kuma ya tabbatar da cewa kuma ya yi gafara. Kuma abun ban sha'awa, sai da aka gama azumi da shi 30 cif, a daren sallah ya rasu. Daren sallah. Sai da aka je aka yi idi aka dawo, sannan aka yi tajhizinsa. Allah ya ba mu albarkacinsa.
نعم. وعن عبدة بنت خالد بن معدان.
An karɓa daga Abdata binti Khalidin yan Ma'adana.
نعم. قالت: ما كان خالد يأوي إلى فراش.
Ta ce, to ga wani narkakken da shi ma Khalid ɗan Walid Saifullahi Maslul. Za mu ji shi kuma yadda yake ƙauna ga manzon Allah. Ta ce, wallahi Khalid bai kasance yana tattaruwa zuwa shimfiɗarsa ba, bai taɓa zuwa ya kwanta salin alin ba.
نعم. نعم. إلا وهو يذكر من شوقه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai wutar bege ta ƙaunar manzon Allah ta motsa masa in zo kwanciya.
نعم. وإلى أصحابه من المهاجرين والأنصار.
Sai wutar bege ta motsa masa ga sahabbai gaba ɗaya, musamman wanda suke shahada suka rasu, har ma wanda ba su rasu ba.
نعم.
Daga muhajirina da ansar.
نعم. يسميهم
Yana ambatan su ga abin da yake cewa.
ويقول هم أصلي وفصلي.
Wallahi Su ne asalina, su ne reshina, su ne iyayena, su ne komai nawa.
نعم. نعم. وإليهم يحن قلبي.
Wallahi zuwa ga sahabban manzon Allah bege na zuciyata take bege.
نعم. قال شوقي إليهم.
Eh, ice bege na ya tsawaita a cikinsu zuwa gare su.
نعم. نعم. فعجل رديك ودي إليك.
Ya Ubangiji, ka gaggauta karɓar raina zuwa gare ka.
نعم. حتى يغلبه النوم.
Eh, habbaci ɗauke shi.
نعم.
Lazimi ke da sahabbai ya faɗuwa ne, ya faɗuwa ne, ya faɗi kyawawan halayensa, ya faɗuwa ne, ya faɗuwa ne, ya ba da hikayar wani abu da ya riska tsakaninsa da manzon Allah. Ce amma wani baya nan ya yi shahada, wani baya nan ya yi shahada. Ƙarshe ba zai kwanta ba sai ya roƙi mutuwa. Dan ya je haɗu da su. Yanzu mun nan wa ke roƙon mutuwa? Dan ya je haɗu da wasu. Haka sai ya roƙi mutuwa. Kuma shi yana da ban mamaki. Duk karar gazar yaƙin da aka yi da shi akan gani akan shi faɗa ya. Ashe fita yaƙi ba shine mutuwa ba. Domin da fita yaƙi ne mutuwa da tunin Khalid bin Walid da tun ya yi shahada. Amma da ya rasu, kafin ya rasu kai, kafin ya rasu yana cikin cutar ajali. Wani abu da ya cika da shi mai ban mamaki. Ƙaunarsa da begensa sai ta mamaye zuciyar, sai ya dinga ƙaraji, ina maƙiya Muhammadu, ina maƙiya la ilaha illallah, ni ne ajalu. Haka yake bazama, a haka bai cika, a haka ya cika. Da ya rasu, ba suka da yanka a jikinsa an ƙirga 300. Tabo nan tabo ne, nan suka ne, ya fita ma daga kamanni na ɗan adam. Jikinsu duk rauni ne, amma abun mamakin na Ubangiji a shimfiɗa ya rasu. A shimfiɗa ya rasu. Ya rasu na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Muhammad habibi wa shafi. Hannunsa haka, da hannunsa biya kai. Ya mutu yana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Muhammad habibi wa shafi, la ilaha illallah, da haka ya cika.
نعم.
Yana ƙirga sahabbai ba. To yanzu ne za ka kaddara mutumin da shi kuma zai dinga kirgo sahabban ya nemi musu tatas. Shi kuma me za ka ce a kansa? Allah ka tsare mu.
آمين. نعم. وروي عن أبي بكر رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
To kun ji shugaban mahandama kenan malam. Wannan shi ne kakan mahandama. Sai na Bakar Siddiq. An rawaito gare shi. Ku ji ƙaunarsa da manzon Allah. Kun san shi da ya musulunta su Abdurrahman bin Auf, su Talha, su Abdullahi bin Zubair, duk al-mubashshiruna bil janna ɗin nan kawai zaka cire mutum uku. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ma mutum biyu ma zaka cire. Amma duk shi ya kawo su musulunci. Tajiri ne. Daga karɓar musuluncinsa musulunci ya motsa. Shi ne farkon wanda ya fara kira zuwa ga Allah a musulunci. Jama'a su haɗu haka, ya tashi ce ina kiran ku ku zo ku imani da Muhammad Rasulullahi, shugaban annaba kaza. Akwai sanda ya tashi cikin Quraysh lokacin kiyayya tana cikin kiyayya, har da su Abu ɗan Asad, har da su mahaifin Sayyidina Muawiya, Sayyidina Sufyan, har da shi Aba Sufyan, har da shi suka samu Sayyidina Abubakar suka yi duka, suka tattaka shi, idansa sai ya zama ba a ganin idansa, fuskarsa ta kumbura akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar Siddiq kuma ran da zai musulunta gaba ɗaya ɗebo iyayensa da ƴaƴansa da surukansa, babu wanda ya matawaye, suka zo gaban manzon Allah suka karɓa. Manzon Allah bai taɓa farin ciki ba kamar wannan rana.
Ce ban taɓa kiran wani zuwa musulunci ba sai ya yi jayayya, sai Abubakar kawai. Da ya kira shi, to ga mu nan zuwa. Kawai sai gashi da iyayensa da matansa da 'ya'yansa kakaf suka taho suka karɓi kalmar shahada. Daga sannan kuma yi bazan. Kuma sai na Abubakar shi ne ATM na manzan Allah. Duk harkar kuɗi babu kuɗi sai a taho wajen Abubakar. A taho wajen Abubakar. Ko ba komai dai ai ko za ka mutu sai mun faɗa.
Like,
Mai zagin Abubakar. Thaniya isnain da wa malamai sai na Abubakar su wasu dukkan fil gari wasu dukkan lam yarma wa hum yaquluna ma fil gari ina ne sai na Abubakar Siddiq. Kuma taguwar akan taguwar wa aka hijira? Akan taguwar su ce. Wace ce take mun su da abinci a kogo da suka kwana uku? Sai da tana Asma'u. Ma kina ce mata yar halak malak, ba zan shiga aljanna ba, ke ce a gaba.
La ilaha illallah. Yawun ƴarsa ne a bakinsa na ƙarshe.
Eh?
Yawun ƴarsa ne a bakinsa na ƙarshe.
Yawon yasa a bakinsa da shi ya tafi. An tambaye shi wa ka fi so cikin mutane? A cikin matan ka ya ce Aisha, a maza ku ce babanta. Shi ne wanda maza da yake cewa da za a auna imanin al'umma a nan. Gaba ɗayan al'umma a auna imaninsa a nan. A auna Abubakar a nan, na Abubakar sai ya rinjaya.
La ilaha illallah.
Shi sa duk sanda kuka ji sun tuso mutum suna cin mutuncinsa, to kwankwashi ƙaunarsa da manzon Allah. Za ka sha mamaki. Ba sa zagi, kun taɓa jin an zagi ɗan salula? Duk masu da'awar ɗauko sahabbai su zazzage su ce sun ci amanar manzon Allah, kun taɓa jin sun ɗauko ɗan salula? Ko ire-ire iren su kun taɓa jin sun ɗauko? Duk wanda kaga sun ci so suna cin mutuncinsa, to je kaka binciki tarihin yaya ƙaunarsa da manzon Allah. Ai ana fahimta. Sai na Abubakar Siddiq kenan. Wata rana sai na Ali dan sai na Abubakar yana tafiya, in ya waiwaya ya gan shi sai ya tsaya, sai ya shige sannan zai bi shi. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, ni ko mamaki kake bani. Idan in za mu tafi masallaci kana tafiya ko ya kaga Abubakar a bayan ka sai ka tsaya. Yace ai na ga wata waƙi'a ta afkuni da Mu'az bin Jabal da Abu Sayyidina da Sayyidina Abubakar a gaban ma'aikin Allah. Ba lokacin sallah ba ne ba. Sayyidina Abubakar ya taho zai taho wajen ma'aiki. Mu'az bin Jabal ya taho zai taho wajen ma'aiki. Sai manzon Allah ya ga Mu'az bin Jabal ya zo ya shiga Abubakar. Ya zo ya zauna ya gaishe shi bai ce da shi komai ba. Sai da Sayyidina Abubakar ya shigo sai da gaisa. Ya ce Mu'az bin Jabal, daga yau ne maka kashe ni. Kan tafiya ta sake haɗa ka da Abubakar ka shige gabansa.
La ilaha illallah.
Rana ba ta fito ta faɗi ba akan mafifici bayan ma'annabawa da musulmai sama da sai na Abubakar Siddiq. Kar ka sake tafiya a gabansa. In kana waiwaya ka gan shi to tsaya. Sai ya shige tuku sannan ka bi shi.
Sadiq la ka ba.
Allah ba mu albarkaci. To ku tsaya ku ji abin da ya ce. Ana faɗin fa ƙaunar salaf da ayyuma akan manzon Allah.
والذي
Mu kuma mu sai mu kwaikwaya muwa suna ta fata shakku in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bil kirami falahun. Ku kamanta idan ba za ku iya ba ku dan kamanta. Dan kamanta wanda za a yi shi ma rabauta ne. Allah ya rabauta mu da kamanta. Ga abin da yake na sai na Abubakar Siddiq.
والذي بعثك بالحق الإسلام أبي طالب كان أقر لعيني من إسلامه.
Wallazi ba a saka bil haqq. Yace ya Rasulullahi, wallahi ina rantsewa da wanda ya aiko ka da gaskiya. Da Islamu Abi Talib. Abi Talib a ce ya musulunta.
نعم.
Kana qarra li aini min Islami. Yace wallahi shine mafi farin ciki mafi sanyin zuciyata akan a baka hafata mahaifina ya karɓi musulunci.
يعني أبا قحافة. نعم.
Abu Talib kan mahaifin manzo Allah cewa wallahi ya karɓi musulunci na fi farin ciki akan mahaifina ya karɓi musulunci. Amma alhamdulillah Allah ya faranta. Ya Allah ya faranta Abu Talib ya karɓi musulunci.
Ya karɓi musulunci. Bai mutu ba sai yana musulmi. Saboda sanda suka zo suka kewaye su shi ɗaya babban nashi, ɗaya baƙin babban.
وذلك
Eh, Abu Lahab.
Abu Lahab. Da su Abbasu. Ana cikin zafin abin ne ba. Duk ba su musulunta ba. Ya zo ya ce yana son ya ba shi kalma ya karɓa. Sai Abu Lahab ya ce, babban mu kakka yadda ka mutu sai akan abin da iyayenka suka rasu. Kakka yadda. Sun kewaye shi, shi kuma ya zo sun hana shi ya abin da zai yi. Amma a ƙarshe sai na Ali bayan ya cika sai na Ali sai kuma manzo Allah ya masa albishara ya ce ya mutu yana la ilaha illallah. Saboda hannunsa haka yake. Allah mun gode.
وذلك أن إسلام أبي طالب كان أقر لأهلك.
Ai ma misali da ma bai karɓi musulunci ba, rukun da ya wa manzon Allah, rukun da ya masa, abin da ya wa iyayensa shi zai masa. Ya tashe shi ya ba shi kalmar ce ya koma. Ai an fahimta.
نعم.
Wa zalika
وذلك أن إسلام أبي طالب كان أقر لأهلك.
abin da ya sa Rasulullahi na wurin ciki da shi ya zama Abu Talib ya karɓi musulunci saboda ya fi sanyin idaniya a gare ka, za ka fi jin daɗi.
ونهاه عن عمر بن الخطاب.
Ka nesa da sai na Umar ɗan Khattab.
قال لعباس رضي الله عنه.
Ga wani babban kwamandan yanci ne duniya sai na Umar ɗan Khattab. Ko ba komai dai kowa ya san cewa manzon Allah addu'a ma yi akan su musulunta.
Ƙwarai.
Shi sai da aka yi addu'a ma kuma ya karɓi musulunci, kuma yana karɓar musulunci, kuma ya yi abubuwa da yawa wanda babu wanda ya sai shi. Da farko dai dar nadawa da ake zuwa a yi ‘yan nafilfili, a yi abubuwa, a yi taro. Yana musulunta ya ce a fito Ka'aba zuwa ne. Aka fito duk abin da ake, aka fito fili a gari. Kowa ya zaburo sai ga sai na Umar da takobi a hannu. Ya ce ayya, gari ya ɓaci, Umar ya musulunta.
Ya yi daɗi.
Gari ya yi daɗi. Kuma da zai hijira kowa ɓuya yake, kowa saɗaɗewa ke, amma shi Ka'aba ya zo inda katafawan suke da takobinsa a buɗe. Ya ce ya jama'ar Quraysh, ga Umar ɗan Khattab zai tafi wajen Muhammad Rasulullahi. Me san uwatar ta haifo ne biyo ni, me sanya babban marayu, ya dinga jera, ya dinga jera, babu wanda ya yi shi, babu wanda ya yi shi. Allah ba mu albarkacin sa.
نعم. قال لعباس رضي الله عنه.
Ya faɗa ga Sayyidina Abbasu kafin ya musulunta.
نعم.
A lokacin da ake nan maganar Sayyidina Abbasu bai musulunta ba.
نعم. أن تسلم أحب إلي من أن يسلم الخطاب.
Yace lokacin ba Sayyidina Abbasu bai musulunta ba. Yace sai yake ga Sayyidina Abbasu, ya ce ya Abbasu, amar manzon Allah fa kenan.
أنت
Yace ya Abbasu, ka musulunta wallahi shi yafi ƙauna zuwa gare ni
من أن يسلم الخطاب،
akan mahaifina Khattab ya musulunta.
لأن ذلك أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Saboda musuluntar ka ya fi sanyin zuciya akan musuluntar Khattab.
نعم. وعن ابن إسحاق
An karɓa daga ɗan Ishaqa
أن امرأة من الأنصار قتل أبوها.
wata mace daga al'ansaru.
نعم. قتل أبوها وأخوها وزوجها يوم أحد.
Kuna jifa ranar Uhud an kashe babanta, an kashe ɗan uwanta, an kashe mijinta.
نعم. نعم. مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kun ga ɗan uwa, uba, miji, an bar ta kangarwa kenan, an bar ta tafirwa kowa kenan.
فقالت: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Sai ta ce, eh, mai manzon Allah ya kata, ma'ana wani hali yake ciki.
قالوا: خيرا.
Ita ba tunanin babanta da ɗan uwanta da mijinta take ba, ita tunanin manzon Allah take. Me yayi halin manzon Allah?
قالوا: خيرا.
Suka ce a khair.
نعم. هو بحمد الله كما يبينا.
Kama tuhibbina.
نعم.
Lallai shi halinsa da yake ciki kamar yadda kike so a cikin taimakon Allah, alhamdulillah.
نعم. نعم. قالت أرني حتى أنظر إليه.
Ta ce to ku nuna man gan shi tukunna.
نعم. فلما رأته.
Lokacin da ta ga manzon Allah a cikin rundunar sahabbai an dawo daga Uhud.
نعم. قالت كل مصيبة بعدك جلال.
Sai ta ce jalalun jalalun ya Rasulullah, duk masifar da ba ta dira a kanka ba, ba ta kai musiba.
نعم، جلال.
Dan ta rasa babanta, ta rasa mijinta, ta rasa ɗan uwanta, babu komai tun da dai manzon Allah yana raye.
نعم. وسئل علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
An tambayi sai da Ali ɗan Abi Talib, wanda shi manzon Allah ne ya rene shi.
نعم. نعم.
Irin yadda shi yadda ya tashi a gaban mahaifinsa Abu Talib, shi kuma haka ya tashi a gabansa. Dan haka ba za ka yi mamaki ba wanda manzon Allah ya zama ya raine shi, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa duk abin da ake takama, saboda babban mai tarbiyya shine ya raine shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. كيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Kuma idan aka ɗauko rijistar musulunci daga sai da Khadija sai Sayyidina Ali bin Abi Talib. A rajista ta musulunci daga la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi to sai Khadijatu bint Khuwailid, sai Ali bin Abi Talib.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda a cikin gida suke, ya zo ya saka sai da Khadija tana sallah, ce me wannan?
نعم.
Sai ai ka ji ka ji ka shikenan shikenan sai kaza. To na ukun su shine sayyidina Abubakar bin Abi Talib ibn al-Khattab, sayyidina Abubakar As-Siddiq.
نعم.
Na'am.
نعم. كيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
To ba an dama majazubi ne kuma gashi an tsokano shi. Wai yaya ƙaunar ku da manzon Allah take? Wani ne bai tsokano tsuliyar dori.
نعم. قال
Sai ya ce
كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا.
har da rantsuwa. Ce bari in gaya maka, wallahi na rantse da Allah, manzon Allah ya fi ƙaunar zuwa gare mu daga dukiyoyinmu da ƴaƴayenmu da iyayenmu maza da iyayenmu mata.
وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الزمن.
Manzon Allah ya fi soyuwa zuwa gare mu daga ruwa mai sanyi ga wanda yake mai kishirwa ya kusa mutuwa, za a ba shi ruwa mai sanyi, yana ta a ba shi ruwa kai ya ƙarasa, kishirwa za ta kashe shi. To mu mun kusan manzon Allah fiye da wannan ruwa.
نعم. وعن زيد بن أسلم
An karɓa daga ɗan Aslama.
خرج عمر رضي الله عنه ليلة يحرس الناس.
Wata rana sai na Umar yana khalifa, sai ya fito da daddare yana kewayawa.
نعم.
Kun san dama shi sai na Umar fa in dare yayi dare ba bacci ke fitowa yake kewaya. Kuma farkon dare in ya kwanta to yakan ɗaura igiya a ƙafarsa a zuro ta tarariya. Kun ji ba halin Islam. Ya ɗaura ƙafarsa a juro tarariya, an gaba sallama da shi a rufe gida sai ka ja wannan igiyar. Kuna ji ba? Bayan wannan dare sai yana kewayawa, yana a wannan kewayawa abubuwa da yawa sun ɗauka. Ya taɓa zuwa ya tadda wata baiwar Allah kafin wannan da yayin ta marayu ba ta da abin da za ta ba su, suna ta kuka. Kawai ta ɗora garwa a ruwa ba komai a ciki, tana so ta ja hankalin yaran bacci ya ɗauke su, suna ta kuka. Kawai sai ya shiga gidan, ce me yake faruwa? Wallahi ga su marayu ne, babu abin da zan ba su, yunwa ta ishe su suna ta kuka, isa na ɗora tukunya a kan da ruwa don in ja hankalin su bacci ya ɗauke su. Sai ya fashe da kuka. Ya tafi a guje bai tumala aka tattaro abinci, shi ya dafa musu abinci da kansu, da kansa ya dafa musu abinci, bai bar gidan ba sai da suka ci abinci. To irin wannan kewayen da yake sai ya ji fara'a misbahan fi baiti.
نعم. فرأى مصباحا في بيت.
Lokacin ya kamata a ce kowa ya kwanta, sai ya ga fitila a cikin gida.
نعم. نعم. وإذا عجوز تنبش صوفا.
Sai ga ta wata tsohuwa ce Ana ji ko?
Na'am.
Wata tsohuwa ce a ciki tana abin nan gashi, tana tsatsafiya, tana gyarawa.
نعم. وتقول.
Tana waƙa.
نعم. نعم.
Ala Muhammadin salatul abrar salla alaihi tayyibun al-akhyar qad kunta qawaman bukan bil ashar ya laita shi'ri wal manaya aqwa hal tajma'uni wa habibi ad-dar.
Mm.
Sai ji tana wannan waƙa.
Mm.
نعم.
Take cewa
على محمد صلاة الأبرار.
ya tabbata ga shugaba salati na bayin Allah manya-manya
نعم. صلى عليه الطيبون الأخيار.
wanda a tsayin nan akhyar da ɗan zaɓaɓɓu suka yi salati a gare shi.
قد كنت قواما بكى بالأسهار.
Duka bil ashar ya ce ya kasance mai yawan tsayuwar dare, mai yawan kuka da lokacin sahur.
نعم. يا ليت شيري والمنايا العدوان.
Ya kai can waƙa ta da mutuwa wani lokaci har ta jima'uni wa habibi da Allah Ubangiji ya kawo lokacin da Allah zai haɗa da manzon Allah a alƙiyama. Wai tana roƙon mutuwa ne ta mutu don ta haɗu da manzon Allah.
تعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Abin da take nufi manzon Allah.
نعم. فجلس عمر رضي الله عنه يبكي.
To Umar yana jin waƙa, shikenan an turo shi sai ya zauna. Ya biki yana ta kuka saboda ya ji waƙar da take an motso masa abin da yake a zuciyarsa.
نعم. وفي الحكاية طول.
A cikin wannan hikaya akwai tsawo.
نعم. وروي أن عبد الله بن عمر.
An rawaito cewa Abdullahi dan Umar
نعم. حضرت رجله.
kafarsa ta kage.
نعم. فقيل له: اذكر أحب الناس إليك.
Aka ce da shi, ka ambaci mafi ƙaunar mutane zuwa gare ka.
نعم. يزول عنك فصاحة يا محمد.
Ai wannan kagewar taka za ta kawo.
نعم. يا محمد.
Fasaha sai kurmutu ya ce ya Muhammada, saboda a ce ba mafi ƙaunar mutane zuwa.
فانتشرت.
Shi ba Allah mai kira ba, Muhammadu kira ba. A to ai ya kowa kusa da Allah. Jibril ma abin da ya kuke nan da Adamu alaihi salam ai ko da ya ci taciya da ya tashi sai ya ce ka gafarta mu saboda Muhammadu. Ina ka san Muhammadu shi na ga ka haɗa sunanka da nasa, lallai duk yadda aka yi kusanci ne zuwa.
نعم. فانتشرت.
Kafa sai ta miƙe sai ya warke.
نعم. ولما يتضر بلال رضي الله عنه.
Lokacin da Bilalu kwanan sa ya karewa zai rasu kenan.
نعم. نعم. نادت امرأته.
Bilalu nan fa shine wanda sai na Bilalu shine wanda sai na Bakar yan tashi. Kuma shine ya wakilce mu a gaban manzon Allah. Ya yi mana kyakkyawan wakilci.
نعم.
Lallai duk baki in ya tuna Bilal sai ya ji daɗi saboda ya mana kyakkyawan wakilci a gaban manzon Allah. Amma ba a biya sa sunansa ba, ban san dalili ba. Bilal. Yanzu na ce ku kawo min Bilal a yanka san da kai za a samu uku. Ali ba ko ka zama wani Bilal a yanka. Eh? To ai kuna daban ne. Bayan shi ba.
Akwai Dr. Bilal.
Na'am. To, albama albarkacin su.
نعم. نعم. نادت امرأته وحزناه.
Na zata imra matarsa take ta kiransa ke ta wa huzna ya bakin cikin mu.
نعم.
Wa qaraba gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahaba shine da matakin su.
فقال. نعم. نعم. غدا ألقى أحبة محمد وعيسى.
Ta gobe za mu haɗu da masoya Muhammad wa hizba. Muhammad da rundunarsa gobe za mu haɗu su. Ina ishara na cewa gobe zai rasu.
نعم.
Bilal ɗin shine wanda na gaya muku bayan ya tafi Siriya ya je zamansa shekara 2 da wafatin ma'aikin Allah sai ya yi ruya da manzon Allah. Ya ce Bilal lokaci bai ba da za ka zo ka ziyarce ni. Shi ne bai yi shela ya taho da ɗalibansa sun fi 100,000. Aka yi to su gaban ma'aikin Allah abin da ya afku ya afku bayan ya yi ziyara kuma ya koma. Na'am.
نعم. ويروى أن امرأة قالت لعائشة رضي الله عنها.
An faɗa ga wata mace ta faɗa ga sai da Aisha bayan wafatin manzon Allah.
نعم.
Kun san dama shi manzon Allah a ɗakin sai da Aisha akan shi. A ɗakin sai da Aisha akan.
اكشفي لي قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma abin da ba a faɗa wato shine bayan an binne shi Bata canza ɗaki ba. Nan take kwanciya.
نعم.
Nan ta sa kabarin sa gaba ta kuka, in ta gama kuka kuma ta kwanta. Kuma sai gashi ta rayu shekaru wajen 40 da wani abu. Domin ita ma sai ta shekara 63. Ta yi tsawon rayuwa. Eh, haka take ta kuka ta sa shi a gaba. To sai wata mace ta zo ta ba da gaskiya.
نعم.
Na'am.
اكشفي لي قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ta ce buɗe mun ga yadda manzo Allah yake kwanci.
نعم. فكشفت لها.
Sai ta yaye mata.
فبكت حتى ماتت.
Ta yi ta kuka ta mutu. Kun san me ya kashe ta? Gashi bata gan shi ba, ba ta karɓa a hannunsa, yanzu ba za ta gan shi ba. Yanzu ba za ta gan shi ba. Eh, wannan ana maganar wato ƙauna, waɗanda suka saba da suka karanta yadda soyayya take, abu ne mai sauƙi a rasa rai saboda soyayya. Allah ba mu albarkacin su.
ولما أعرج أهل مكة زيد بن دثنة من الحرام من الحرم.
Lokacin da eh lokacin da lokacin da aka fitar da Zaidu dan Sadnata daga harami, suka fitar da shi dan su kashe shi.
نعم. نعم. يقتلوه.
A wannan lokacin kun san wanda suke kewaye da shi?
نعم.
Abu Sufyan bin Harb ne.
قال له أبو سفيان بن حرب.
Eh, duk su Abul Mutari da sauransu, duk katatuman katafawan ne suka kama shi Zaidu dan Sadna, shi wanda muke faɗa yanzu, Zaidu dan Dasnata,
نعم.
za su kashe shi.
نعم.
Suka fita da shi wajen Ka'aba, suka ce to yanzu kashi kaza ne, babu makawa.
نعم. قال نعم.
Sai shi Abu Sufyan ya ce da shi, Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, sai ya ce da shi,
نعم. أنشدك الله
ne maka magiya da Allah ya Zaidu,
يا زينب أتحب أن محمدا الآن عند مكانك؟
al'ana inda makanaka, za ka so a ce yanzu inda kake ɗin nan za mu kashe ka, za ka so a ce ba kai ba ne Muhammadu ne a nan za mu yanka shi, za ka so haka? Shi ma kashe shi za su.
نعم. وأنك في أهلك.
Idan kuma kai kana cikin ahalinka.
فقال زيد
Sai Zaidu sai ce ba ya kuji soyayya
والله ما أحب أن محمدا الآن في مكانه الذي هو فيه.
fi makanin lazi huwa fi, ya ce wallahi ba na ƙaunar a ce shagaba sallallahu alaihi wasallam yana wannan matsayin ku kewaye shi za ku kashe shi. Kai ba ma wannan ba, ba ma ƙauna ce tusibuhu shaukatu,
شوكة. نعم. تصيبه شوكة.
kaya za ta soki manzon Allah ba ma a kashe shi.
وإني جالس في أهلي.
Yace kuma ni ina zo cikin iyalina, manzon Allah ya ce kaya za ta soke shi, ba na fatan ka balle a kashe shi.
فقال أبو سفيان
Abu Sufyan ya ce,
ما رأيت من الناس أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا.
wallahi ban taɓa ganin mutane da suke ƙaunar wani ba kamar inda sahabbai suke ƙaunar shi a sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وعن ابن عباس.
Dole a so shi saboda yana ƙaunar Allah, yi wa Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وعن ابن عباس
Daga Abdullahi dan Abbasu,
كانت المرأة إذا آتت النبي صلى الله عليه وسلم حلفها بالله.
eh, wata mace ta zo ta kasance ta zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai take rantse masa da Allah.
نعم. نعم. ما خرجت من بغض زوجي.
Ta ce bata baro maka ba ta taho Madina saboda wai ba ta son mijinta.
نعم.
A'a, ba don ba ta son mijinta ba,
نعم. نعم. ولا رغبة بأرض عن أرض.
kuma bata baro maka ba ta zo Madina don kwaɗayin ta canza ƙasa wai ana samun wani abu, bata fito don wannan ba.
نعم. وما خرجت إلا حبا لله ورسوله.
Bata fito ba sai don ƙauna da Allah da manzon Allah.
نعم. ووقف ابن عمر.
Dan Abdullahi dan Umar ya tsaya akan Ibn Umar.
نعم. على ابن الزبير.
Allah bin Zubairin ya tsaya akan dan Zubairu ba da katili ba, lokacin da Hajjaji ya kashe shi, tsire shi.
نعم. رضي الله عنهما. نعم. بعد قتله فاستغفر له.
Kuna ji malamai, lokacin da wannan waƙiya ta aure shi, shi fa Abdullahi bin Zubair ɗin nan, ana ji ko Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam, waccan sai tuna Asma'u din can ya na Abubakar, ita ce babarsa. Ana ji ko? Kun gane sai tuna Asma'u da nake faɗa?
Na'am.
Ita ce wacce ta dinga kai wa manzon Allah da babanta abinci cikin kogo. Kuma idan Qurayshawa sun taho su ce babu shi, ban ga kowa ba, Allah ku koma, ku koma, numfashi nake nema ban gansu. Haka ta dinga kore su. To ita ce ta haifi Abdullahi bin Zubair. To a rigingimu na duniya da ya afku tsakanin a wannan maganar khilafa shine abin da ya jawo aka yi masa abin da aka yi masa. Allah ka mana afuwa.
فاستغفر له.
Shine sai na Abdullahi bin Umar ya tsaya a kansa ya nema masa gafara.
وقال: كنت والله ما عملت صواما قواما.
Sai ya ce, ya ce wallahi ni ban taɓa sanin wani mutum mai yawan azumi mai tsewon dare ba.
يحب الله ورسوله.
Kana ƙaunar Allah da manzon Allah. Alhamdulillah. Gobe za mu tashi alama ƙaunar manzon Allah. Menene alamomi? Tana da alama. To gobe za mu ji su insha Allah. Amma nan milal
بذل سؤالي يا طبيبي واشي أجرني من النيران يا خير وصلي على المختار من آل هاشم شفيع.